To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin daga nan BBC London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Yayin da jam'iyyar NPP ke murnar sake lashe zaɓen shugaban ƙasar Ghana, 'yan adawa sun yi watsi da sakamakon wanda suka ce yana cike da kurakurai. Corona ta hallaka mutane sama da 3,000 a cikin kwana ɗaya a Amurka. Shine adadi mafi yawa da aka taɓa gani a duniya a sa'o'i 24 kawo yanzu. A Kenya kuma ana ƙoƙarin ceto wasu raƙuman dawani daga ambaliyar ruwa. Sa'o'i 24 bayan hukumar zaɓen Ghana ta bayyana shugaba Nana Akufo-Addo a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar, babban abokin hamayyarsa John Mahama ya ƙi amincewa da sakamakon. Mr. Akufo-Addo na jam'iyyar NPP ya samu fiye da kashi 51 bisa ɗari na ƙuri'un da aka kaɗa ran Litinin, yayin da Mr. Mahama na NDC ke da 47 da ɗoriya. Ga abin da babban sakataren NDC ɗin Johnson Asiedu Nketia yake cewa game da sakamakon.
We still stand by our original position, and that is
Har yanzu muna kan bakanmu na ainihi, wanda shine mun yi watsi da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa kamar yadda hukumar zaɓe ta bayyana shi a jiya.
And indeed,
Babu shakka kuma nan da nan bayan watsin da muka yi da sakamakon,
the commission itself
ita kanta hukumar a karan farko a tarihin ƙasar nan dole ta koma ta sake ƙidayar sakamakon.
To recalculate the results.
To yayin da 'yan adawa ke yin Allah wadai da sakamakon zaɓen wanda suka ce yana cike da kurakurai, magoya bayan Nana Akufo-Addo na ci gaba da murnar nasarar da ya yi. 'Ya'yan jam'iyyar NDC din sun kwashe daren jiya suna ta shagulgula a daren. A jawabin da ya na amincewa da nasarar da ya yi, shugaba Nana Akufo-Addo ya yi kira ga 'yan adawa da su zo a yi aiki tare don ci gaban ƙasar.
The Ghanaian people, through the result,
Ta hanyar wannan sakamako, jama'ar Ghana sun bayyana ƙarara cewar jama'iyyu biyu, NPP da NDC, dole su yi aiki tare, musamman a majalisa, domin amfanin ƙasa.
of the country. Now is the time for each
Yanzu ne lokacin da kowannenmu, duk da bambancin ra'ayin siyasarmu, za mu haɗu, mu haɗa hannu tare, mu tsaya kafaɗa da kafaɗa, mu yi aiki tuƙuru domin kai Ghana inda ya kamata ta kasance.
Where she deserves to be.
To a wani ɓangare kuma ana ci gaba da samun sakamakon zaɓen 'yan majalisar dokokin Ganar da aka gudanar tare da na shugaban ƙasar. Honorable Yusuf Jaja, zababben dan majalisa na Ayawaso North, ya bayyana wa abokin aikinmu Abdulbaki Jari farin cikinsa bayan nasarar da ya yi.
Yana mini farko muna gode ma Allah jalla wa'ala da ya bamu wanga nasara. Ya kamata mu kai godiya mu bashi. Yana mini godiya kuma na zuwa ga executives na family na da mutanen constituency. Sun yi nasu, sauran muka bar ma Allah, saboda shi kamata mu tattara komai mu koma ga Allah. Mun gode Allah. Kaman abin da na sa gaba shine ababen da nake yin tun da ne dan kara ci gaba ne in yi waɗannan ababai, batun titunanmu, batun tsaronmu, batun ruwanmu, batun karatunmu da wasu ababen da na ci maguri nake yi ne. Amma saboda shi nake roƙon Allah in gwamnati mu ta zo in yi shi da kyau ya fi yadda nake yi yanzu.
To daga cikin waɗanda suka je Ganar don sa ido kan zaɓuɓɓukan da sunan ƙungiyar ECOWAS har da tsohon shugaban Liberia Ellen Johnson Sirleaf. Ta yi tsokaci kan muhimmiyar rawar da ta ce matasa sun taka a zaɓen. Ga ta bakinta.
I believe you have many of our citizens in other countries have been watching this process.
Na yi amanna sauran mutanen ƙasashenmu da yawa sun yi ta kallon wannan zaɓe a tsanake cikin nutsuwa. Matasa, bari in ci wani abu akan haka. Matasa ne suka fita zaɓe da yawan gaske. Matasa ne suka fi yawa a ƙasashenmu na Afirka. Kuma matasan na son a riƙe tare kuma da mutunta wannan tsari na zaɓen gaskiya da adalci da kuma lumana.
Are respected.
And in this particular case,
A wannan lamari na Ghana, ɗimbin waɗanda suka fita matasa ne maza da mata, kuma mun yaba da haka. Kuma mun yaba da haka.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan zaɓen Ganar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A Amurka, yawan mutanen da suka rasu daga jiya zuwa yau sakamakon kamuwa da cutar corona sun haura 3,000. Wannan ne adadi mafi yawa da aka taba gani a duniya a cikin sa'o'i 24. An kai wannan sabon matsayin ne yayin da annobar ke ci gaba da ruruwa a Amurkar, inda a kowace rana tun farkon Disamba ake samun mutane fiye da 200,000 da suka kamu. A wasu wuraren asibitoci na cika sosai. Nan gaba a cikin wannan makon ake sa ran cewa jami'ai za su ba da izinin soma wasu alluran rigakafi biyu a Amurkar. To a wani ɓangaren kuma, gidauniyar Bill da Melinda Gates ta sha alwashin ba da ƙarin gudunmuwa ta dala miliyan 250 don taimakawa ƙasashe marasa ƙarfi wajen yin gwajin corona da maganinta da kuma rigakafi. Rashin kuɗaɗe yana ɗaya daga cikin manyan ƙalubalen da ƙasashen Afirka ke fuskanta. A cewar Bankin Duniya, a halin yanzu kimanin rubu'in ƙasashen ne kawai suke da isassun kayayyakin aiki da kuma kuɗaɗen iya rarraba rigakafin COVID-19 ɗin. Gidauniyar ta Bill da Melinda Gates na kuma yin kira ga shugabannin ƙasashe da su ɗau alkawarin cewa za a nuna adalci wajen raba rigakafin koronar a shekara mai zuwa.
It is a pandemic.
Annoba ce, annoba ce da ta damu duniya. Ko ina sai maganar corona ake yi. Don haka akwai buƙatar a yi wa kowa rigakafi. Shi ake nufi da cewa batun zai ci maƙudan kuɗi. Kuma matuƙar ba mu haɗa ƙarfi wajen tunkarar batun ba, ba za mu iya kaiwa ga gaci ba.
Together, it won't get us to the finish line.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Shugaba Trump ya sanar cewa Morocco ta zama ƙasar Larabawa ta baya-bayan nan da ta kyautata dangantakarta da Isra'ila. Ya yi sanarwa ce bayan ya sa hannu kan wata takarda inda ya amince da ikon Morocco a yankin yammacin Sahara. Tun watan Agusta dai ƙasashen Larabawa huɗu ne suka daidaita hulɗa da Isra'ilar. Faransa ta amince da wani daftarin doka don yaƙi da tsatsauran ra'ayin Musulunci bayan har-haren kwanan da aka kai a ƙasar. Daftarin dokar, wanda ke neman kare tsarin mulkin ƙasar da ba ruwansa da addini, ya tsaurara dokokin da suka shafi koyar da yara a gida da kuma jawabai na nuna ƙiyayya. A Kenya, wasu masu kare namun dawa sun soma aikin ceto wasu raƙuman dawan guda takwas waɗanda suka rasa nayi a wani tsibiri a gabashin ƙasar saboda ambaliyar ruwa. Ga Badriyya Tijjani Kalarawi da wannan rahoton.
Kamar yadda sojoji suke shirya ayyukansu cikin taka tsantsan, haka masu aikin ceton suka fara nasa aikin. Abu mai mahimmanci shine gano raƙumar dawan. Ba da jimawa ba sun gano ta tana gararan ba wajen da aka yi ambaliyar ruwa a tsibirin Lingacharo. Wannan ita ce Asiwa da aka yi amanna tana cikin dabbobi masu mahimmanci da ke gararan ba a nan. An fi sanin su da sunan raƙuman dawa nau'in Rothschild, wanda ke fuskantar barazanar ƙarewa a ban ƙasa. Shekara 10 da ta wuce aka kawo nau'in su a wannan wajen. An yi amanna nau'in raƙuman dawan 3,000 ne kacal suka rage a Afirka, 800 daga ciki suna ƙasar Kenya. Asiwa tana samun nutsuwa sai aka fara shirin maida ta kan tudu inda za ta yi rayuwa. A baya wannan yankin ya kasance mashigin ruwa ne, amma yadda tekun Balingo ke ƙara cika ya maida shi tsibiri. Wannan raƙuman dawar tana buƙatar yalwataccen wuri, don haka ana buƙatar kuɓutar da ita. An tafi da fasinja mai matuƙar muhimmanci da ke son ganin yadda duniya ke juyawa cikin walwala. An yi nasarar kai Asiwa kan tudu, an kuma sake ta a sabon gidanta. Kawo yanzu an kuɓutar da raƙuman dawa biyu kenan. A watanni masu zuwa ake sa ran za a kuɓutar da wasu ƙarin shida. Wannan rana ce mai mahimmanci ga Asiwa kuma lokacin yin walwala.
Ta fagen wasanni kuma, tsohon dan wasan ƙwallon Italiya Paolo Rossi ya rasu bayan ya daɗe yana fama da rashin lafiya. Shekarunsa 64. Paolo Rossi yana ɗaya daga cikin taurarin 'yan ƙwallon Italiya da suka ɗauki kofin duniya na 1982. Ƙiris ya rage ya kasa zuwa gasar saboda haramcin shekaru 2 da aka yi masa kan wata ciwaciwar ƙwallo wadda ya musanta. To za ku samu dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.